Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kusan ma'anar sunayenku a wannan shafi namu na Auladu Salihun TV. Ku gyara zama da kyau saboda yau za mu kawo muku darasi na 18, kuma muna da sunaye ɗaiɗaiɗai har guda 30. Amma kafin nan, muna yi wa wani bawan Allah fatan alkhairi da godiya mai yaɗa shirye-shiryenmu a cikin shafin shi na TikTok. Kamar yadda Annabi ya faɗa, man dalla ala khairin ka fa'ilihi. Duk wanda ya yaɗa abin alkhairi kamar shi ya aikata. Yau zan fara da ɓangaren mata saboda jiya ban kawo suna ko ɗaya na mata ba. Suna na farko, Nusaiba. Nusaiba ita ce ƙaramar Nasiba, wato daraja. Suna na biyu, Maryam. Maryam na nufin mai yawan bauta, sannan sunan mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Suna na uku, Kalima. Kalima na nufin mai magana. Suna na huɗu, Mansura. Mansura na nufin wacce aka taimaka mata ko wacce ta yi nasara. Mansur shine namijin Mansura. Suna na biyar, Naja'atu. Naja'atu na nufin ceto ko kuɓutarwa. Suna na shida, Salima. Salima na nufin mara aibi, lafiyayya, cikakkiya, wacce ba a cutar ba. Namijin kuma ana kiran shi Salim. Suna na bakwai, Sa'adatu. Sa'adatu na nufin farin ciki, ni'ima ko nasara. Suna na takwas, Suhaila. Suhaila na nufin tauraro na biyu a haske. Suna na tara, Yazida. Yazida na nufin ƙari. Yazid shine namijin Yazida. Suna na 11, Wasila. Akwai bambanci tsakanin Wasila da ya zo da swadun da kuma wanda ya zo da sinun. Na farko na nufin abokiyar da ba a rabuwa da ita. Na biyu kuma yana nufin hanya. Suna na 12, Basira. Basira na nufin mai hikima ko mai dabara. Ana kiran namijin da Basir. Albasir yana ɗaya daga cikin sunayen Allah kyawawa, wato mafi gani. Suna na 13, Shamsiyya. Shamsiyya na nufin hasken rana. Suna na 14, Badariya. Badariya na nufin cikakkiyar wata, wato a daren 14. Suna na 15, Iman. Iman na nufin yarda da miƙa wuya ga Allah a matsayin abin bauta. Maza ma na amfani da shi da sunan. Suna na 16, Rayya. Rayya na nufin ƙamshi. Suna na 17, Nabila. Nabila na nufin mai daraja ko kyau ko mai hankali. Namijinta shine Nabil. Yanzu za mu tsallake mu je ɓangaren maza. Suna na 18 daga Malam Idris ɗan Maiduguri, ɗan jihar Borno, Najeriya. Idris annabin Allah ne. A Bible ana kiran shi Enoch. Suna na 19, Murtada, wato wanda ake kira da Murtala. Murtada na nufin zaɓaɓɓe ko yardajje, wato wanda aka yarda da shi. Murtada ɗaya ne daga cikin siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna na 20, Zabba. Zabba na nufin sakata. Suna na 21, Mumin. Mumin na nufin musulmi mai taƙawa, wato mai tsoron Allah. Almumin ɗaya ne daga cikin sunayen Allah kyawawa. Suna na 22, Ubaida. Ubaida na nufin bawan Allah. Ubaida sunan sahabi kuma makusancin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna na 23, Sufyan. Sufyan na nufin maginin jirgin ruwa. Abu Sufyan sunan sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna na 24, Uthman. Uthman dai akwai wani irin tsuntsu wanda ake kira da lark ko skylark a turance. Usman na nufin ƙaramin irin wannan tsuntsun.
Sannan kuma Usman radiyallahu anhu shine khalifa na uku a musulunci kuma surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna na 25, Irfan. Irfan na nufin sani, koyo, ji, hikima ko fahimta. Suna na 26, Yusuf. Yusuf annabin Allah ne. A Bible ana kiran shi Joseph. Yusuf shine sura na 12 a Alkur'ani mai girma, wato Suratu Yusuf. Suna na 17, Sheikh, wanda ake kira Shehu. Shehu dai title ne, wato irin sunan da ake kiran dattawa, malamai ko shuwagabanni da shi. Suna na 28, Shafi'u. Shafi'u na nufin maceci ko matsakanci. Suna na 29, Huzaifa. Huzaifa daɗaɗɗen sunan Larabawa ne, yana nufin mai hankali ko hikima. Huzaifa sunan sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Suna na 30 kuma na ƙarshe, Bara'u. Bara'u na nufin mara laifi. Kuma sannan Bara'u sunan sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, Ba'ansare daga Banu Khazraj. Insha Allahu a darasi na 19 za mu fara da waɗannan sunaye: Lubna, Kursum, Dausiya, Adama da Zakariya. Har ila yau muna maraba da masu turo mana da sunaye. Za mu sa lambar waya da za ku turo da sunayen a ciki. Ku ci gaba da kasancewa a cikin Auladus Salihun TV domin tarbiyyar 'ya'ya musulmai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.